Saboda haka gabatar da neman tsari da ake kan a shiga dan ka katangu daga su ne, ya zama ba za su ganka ba. Domin shaiɗanu suna da wata dama akan ɗan adam wadda bai kasance a waninta ba. A lokacin da ɗan adam zai shiga banɗaki, shaiɗanu suna da wata dama a kansa wadda in ba a banɗakin ba ba su da ita. Me yasa? Saboda masu kiyaye shi a mala'iku ba su bi shi banɗakin ba. Yawwa, akwai mu'aqibat, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Su raqibu da atidu masu rubutu ne. To akwai kuma mala'iku da ake ce musu alhafaza. Su wannan gadin ka suke yi kawai, bodyguard ɗinka ne Allah yi su kawai suna dinga kare ka. Yanzu akwai mala'ikan da shi kawai abin da yake gadin ka da daddare, kada maciji ya zo ya shiga bakinka in kana bacci, ba zai taɓa bari ba maciji ya zo ya shiga. Yawwa, shi mala'ika ne aka na musamman, ba zai bari maciji ya zo ya shigan maka baki ba. Saboda haka akwai aƙalla mala'iku guda 20 wanda suke yin duty ga kowane ɗan adam. 10 da safe, 10 da daddare. Wannan 10 in yamma ta yi za su tashi, wasu 10n su. Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad di ya kawo su. Kowanne akwai mala'ikan da shi salati kawai, in kai salati kawai shi aikinsa kenan, ya lura da salatin nan, ya dutinsa kenan a tattare da kai. Akwai wanda shi wannan ishu na maciji ɗin haka, akwai su waɗannan raƙibu da atidu, akwai su waɗannan mu'aqibat ɗin. To ala ayyi halin, lokacin da zaka shiga ban ɗaki duk mala'ikun nan ba za su bi ka ba, za su tsaya. Su kuma aljanu, saboda duk inda ake yawaita ambatan Allah dole su bar gurin. An fahimta? To da haka su kuma tunda ban ɗaki kaga an saka dokar kada ai kaza, kada ai kaza a ban ɗaki na shauran abubuwa, to sai suke tarewa a gurin. Kuma sannan dama su suna son guraren najasa ma, suna son wannan. Da haka ka lura in za a yi mugun asiri sai kaga ana amfani da najasa. In za a yi mugun asiri a haukata mutum ko a hallaka shi ko a raba shi da wani, to in mugun asiri za a sai ka ji an ce a kai masai ko a samu jini a saka ko a yi waye, saboda a yi wa aljanu abin da suke so. Kuma dama ai aljanu ne za su yi aikin, to a yi musu abin da suke so yadda da sun zo za su aiwatar da abin da an fahimta. To da haka tun da gurin zaman su ne, to kafin ka shiga ban ɗaki to ka buga wannan addu'ar. Shi yasa duk aljanun nan da yawanci mata suke buge-bugen aljanun nan da waye, yawanci a ban ɗaki suke kwaso su. Rashin kula da wannan addu'ar.